أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alƙur'ani, ɗan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato yadda zaka haɗa sabulu na budewa harkoki da karya sihiri. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai harkokinka ya kulle, kuma ya kulle ne ta dalilin sihirin da aka yi maka, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, insha Allah sai ka fita. Duk wani matsalan da ka shiga ciki, da yardan Allah sai ka fita. Allah Ubangiji ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, da Allah a dinga yi mana liking, kuma a tabbatar ana yin sharing, domin wannan liking da kuke yi da sharing na shine izinin wannan asararin da muke bayarwa. Domin idan kuka yi sharing shine zai ba mutane da yawa dama su masu amfana, domin mutane da yawa suna cikin matsala inda sun rasa yadda za su yi. Allah ban ya samu dace. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun turaren Binta Sudan, turaren Binta Sudan, ko mai hijabi ka samu ko mara hijabi, ka daina ma turaren Binta Sudan. Na'am, sannan sai ka samu sabulun Salo ko sabulun Ghana, ko sabulun Salo namu nana, ko ka samu sabulun Ghana, duk wanda ka samu a ciki zai yi. Na'am, sannan sai ka sami wato ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa, idan ba ka da kuɗin da zaka siyo kwakwa ma, zaka iya zuwa waje waɗanda suke sayar da kwakwa sai su dan sayar maka da ruwan, ko na 100 ne ko na 200 haka. Na'am, ina fata an gane. Na'am, idan ka samu wannan sai ka samu ganyen shiwaka, ganyen shiwaka, saboda waɗanda ba su da shi da ba sa kusa da ganyen, za ka iya yi amfani da, amma ya kasance wanda bai bushe ba. Zai ya kasance ko jiya aka samo shi ko shekaran jiya, amma ya kasance bai bushe ba, da ɗanyensa. Na'am, sannan sai ka samu farin roba, wani farin, kamar farin roba ƙarami wanda ba shi da wani rubutu ko wani zane, kuma shi ba kala ba ne, ya kasance fari tas. Wannan abun shine ake samowa. Idan ka tattara waɗannan abubuwan, a farko dai idan za ka yi wannan sirrin, ka yi shi ranar Asabar. A ranar Asabar za ka aiwatar. Sannan turmin da za ka yi amfani da shi, kar ka yi amfani da shi da wanda mata suke daka miya a gida, ko waɗanda mata suke daka wani abu da shi a gida. Ko ka samu turmi waɗanda ake harka magani da shi. In ba ka da shi, ka je wajen almajiri wanda yake irin wannan harkan, za ka iya rinta turmi a wajen sama. Ina fatan gane. Kuma ko ka je ka sayi turmi, na'am, amma kar ka yi amfani da turmi na gida. Na'am, idan ka tashi sai ka zuba wannan ganyen shuwaka, ka zuba shi a cikin wannan turmin, sai ka fara daka shi. Ka daka ganyen shuwakan sosai. Idan ka daka ganyen shuwakan sosai ya zamo gari, sannan sai ka juye sabulun nan a ciki, sai ka kara dake shi, ka kara dake shi. Idan ka dake shi duk ya hadu, wannan ganyen da ka dakan ya hadu da sabulu din. Sannan sai ka kawo gishiri kaɗan, gishirin da yake sa cikin miya, amma kar ka yi amfani da wanda mata suke amfani da shi a cikin gida. Ko ka je ka siyo, sai ka dan ɗiba kaɗan, sai ka dan zuba a ciki. Sannan idan ka gama, Idan ka zuba a ciki, sannan sai ka ɗau wannan turaren Bintu Sudan da ka samu, sai ka zuba shi a ciki, sai ka kwaɓa shi, sai ka kwaɓa shi. Sannan ka dan zuba wannan ruwan kwakwa ɗin, wannan ruwan kwakwa ɗin ka dan zuba shi a ciki. Amma kafin ka zuba shi a ciki, sai ka yi addu'a a cikin wannan ruwan kwakwar. Ka yi addu'a duk abin da kake so, sai ka yi addu'ar ka roka a cikin wannan ruwan kwakwan. Kana yi kana tofa, in ka gama yi sai ka tofa a ciki. Sannan sai ka dan iya wanda ka san zaka zuba a cikin sabulun ne, shine iyakan shi saka nema, zaka zuba shi a cikin wani ƙaramin roba haka, ko a cikin farin roba ne zaka zuba, zaka iya zuba shi a ciki. Kana yin addu'an, in ka gama sai ka tofa a ciki. Sannan sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan, sai ka a cikin wannan sabulu, sai ka kara kwaɓawa. Shikenan, su haɗu sosai, su jirkita, su haɗu sosai. Sannan sai ka zuba sabulun nan a cikin farin roba, sai ka zuba shi a cikin farin roba, sai ka ringa yin wanka da shi. Ka dinga yin wanka da shi da safe kafin ka ce za ka fita wajen harkarka. Ka dinga yin wanka da shi duk safe, ka tabbatar ka yi wanka da shi har sabulun ya kare. In Allah ya so ya yarda, duk wani matsalan da kake ciki na kuncin rayuwa, insha Allah sai ka fita. In Allah ya so yadda sai ka fita. Za ku iya gani wannan aikin ba shi da wani kuɗi da yawa, sai zafi. A yi ƙoƙari a aikata shi, kuma insha Allah idan ka aikata shi sai ka dace. In dai harkokinka ya kulle, ka rasa yadda za ka yi, ko sirri ya ka yi ma ko menene, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan. In dai sirri ne sai ya ƙare, kuma harkokinka ya buɗe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a yi sharing wannan aikin, a yi sharing wannan aikin. Ina so wannan aikin ya yi nisa sosai, kuma na tabbatar mutane za su gode wa Allah. Allah ban ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.